Ta fuskanta irin wannan karan da sojojin nan suka zo. Yanzu duk bala'in da ake ciki na yunwa da rashin magani da menene, yanzu Algeria ma ta rufe boda, ta ce shikenan, ba su ba ita. ECOWAS ko dama ba magana, dama ko mun ce Ahmad Bola Tinubu kai ya buɗe bodar mu tsakaninmu da Nijar. Kai ya buɗe ko menene, su san cewa mu 'yan demokuraɗiyya ne, ba mu yarda da kama karya ba. Ai kaga shi yasa ya zo ganin, ya zo ya turo wakili iga Ahmad Bola Tinubu, Ahmad Bola Tinubu yace ba zai gan shi ba. To shashasha ne shi.
To wannan ma ba koma baya bane?
Ba koma baya bane.
Shi fa yake ta ƙoƙarin ganin an daidaita matsalar.
Ba koma baya bane, a nuna musu cewa mulkin demokuraɗiyya shi duniya take so, mulkin demokuraɗiyya shi Najeriya take so, su ne 'yan Najeriya suke so. Yace ba za ku ganni ba. Kuma ya yi daidai.
Ta ina za a samu maslaha idan har bai zauna sun tattauna ba misali?
Masalaha shine na farko, Ahmad Bola Tinubu a matsayinsa na shugaban ECOWAS, wajibi ne a matsanta wannan sojan ko da ƙarfin siyasa sun bar mulki.
Ya ƙi ba su dama su zauna su gana ɗin?
shine magana ta gaskiya. Akan me za a ba su dama? Malamai nawa aka tura musu? Wakilai nawa aka tura musu? Saboda suna ganin sun isa. Kuma gashi matsoraci ne na ƙarshe shi wannan sojan. Tun da juyin mulkin nan ina gidan gwamnati a tsare, yanda i tsare Bazoum akan gaskiya da riƙon amanan mutanen Nijar, shi kuma Allah ya jarrabe shi saboda son zuciyarsa, nan da nan baya fita. I fito roundabout ɗin nan na kusa da watan ofishin ministan harkokin waje, wallahi bai isa i fito ba. Saboda sojoji ma ba duka suke son sa ba. Duk sojoji na kirki, mutanen kirki waɗanda suke kishin Nijar, ba sa son wannan sakaran shugaban ƙasar. Don haka ai babu wannan ijanyo musu tsiya irin su. Yanzu wannan karan ma albashi ma sun kasa biya.
Albashin ma'aikata.
Albashin ma'aikata sun kasa biya, wai saboda halin tsiya. Wasu ya ce sun buɗe akan wai 'yan ƙasa su zo su ba da gudunmawa. Duk azabtar da su da kai, ka haddasa musu yunwa, ka haddasa musu bala'i, an rufe bodoji saboda kai, amma ka zo ka tatse suka ce wai kowa ya kawo kuɗi gudunmawa saboda da kishin ƙasa. Akwai wanda bai da kishin ƙasa irin ka? Baka kishin Nijar sai dai kishin aljihunka. Ka ɗebi iyalinka ka bar Nijar da su, ya rage kai kai kadai. Kuma ina so in gaya maka, mu abin da ya sa nace da Tinubu kai ya wasa da tsakanin bodan mu. Ai akwai ƴan watan, akwai ƴan ta ba ƴan tawaye ba, akwai ƴan wannan terrorist waɗanda suke kawo wa Nijar hari. Yanzu duk sojojin da ka sani na kirki ya kira wasu suna gadinsa a gidan gwamnati, saboda sakare ne shi shi kadai. Ya bari ana kashe mutanen Nijar, ana kashe sojojin Nijar, amma shi tasa idan ya tsira shi kenan, kowa ma ya mutu. Watan jifa idan ya wuce kansa, kan uwar kowa ma ya fada a Nijar, iyalinsa ba sa Nijar. Nan duk wasu sojoji da ka sani gwanaye ya ɗebe su suna tsaronsa, ya bar mutanen Nijar fanko, babu tsaro. Kullum waɗannan 'yan terrorist ɗin da 'yan Boko Haram da 'yan ISIS suna nan suna kashe mutane, suna kashe sojojin Nijar, babu abin da ya dame su. Wa i janyo wannan bala'in a Nijar? Wannan sojan da 'yan koransa su suka janyo.